Ce suka azabtar da musulmi a wannan lokaci na Uhud kin, har aka kashe musulmi da dama. To bayan ya musulunta kuma ya gwagwarmaya sosai, ya ba da goyon bayan shi da gudunmuwar shi ga musulunci da yaƙoƙin da aka yi, ya ta kawo wato gudunmuwar shi, an ta samun cin nasara dalilin wato gudunmuwar Khalid ta hanyar idan an tura shi a matsayin sojin yaƙi ko komanda kenan. To don haka Annabi yana yaba mishi, yana kuma wato ba shi falala da matsayi shi ma kamar irin nashi. To haka ma Ammar shi ma da gwagwarmayar da yi, to Annabi yana yaba masa, yana ba shi tashi falala. Duka haka zaka ji sahabbai wuri-wuri Annabi yana yaba ma kowa daga ciki, duk kowa sai a haɗu falalar shi, wani yana da falala kaza, wani yana da matsayi kaza, wani kaza ne, wani kaza ne da sauransu. To da haka daman mutane daban-daban ne, zaka ji wani a ɓangare kaza ya yi ƙwarewa, wani a ɓangare kaza ya yi ƙwarewa, kowa da inda Allah ba shi damar da zai ba da gudunmuwar shi ga addini. Shi yasa shi addini abu ne na al'umma gaba ɗaya, bai taƙaita ga wasu mutane su kaɗai ba a ce za a bar su su kaɗai za su gudanar da addini. A addini nan duka na al'umma ta duniya ne. Mai kuɗi ya ba da kuɗin shi, mai ilimi ya ba da ilimin shi, mai wata fasaha, mai wasu dubarori, mai mulki, mai wani matsayi, mai wasu jama'a, duk kowa ya ba da tashi gudunmuwar shi gwalgwadon ikon shi, sai a haɗu domin a ba wato musulunci goyon baya, a ba addini wato ƙarfin gwiwa, a samu a yaɗa addinin musulunci. To shi yasa shi haka addini yake ta kowa da damar da Allah ba shi. Idan kowa amfani da damar da Allah ba shi, sai a samu cin nasara, a samu wato ɗorewa kenan, a samu wato ƙarfin juna kenan, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a wato samu galaba. To haka musulunci yake. To da haka zaka ji Annabi ya yaba ma wani a wani wuri, kuma ya zo wani wuri ya yaba ma wani da irin tashi falalar kenan. Na yanzu muna magana akan Ammar dan Yasir, ga irin falalar da Annabi yake gai a kansa, yana yaba masa, yana kuma nuna matsayinsa a wajen shi kenan. To haka ma idan ka zo tarihin Khalid, zaka ji irin falalar shi da darajar shi da matsayin shi da Annabi ya bashi. To haka ma sauran sahabbai. To da haka dai Khalid da ya ji Annabi ya yaba Ammar dan Yasir cewa duk wanda ya hushi da Ammar, Allah zai hushi da shi, wanda ya ƙi Ammar, Allah zai ƙi shi, ko wanda ya gaba da Ammar, Allah zai gaba da shi. Khalid sai maza maza ya gaugawa ya zo ya ba Ammar haƙuri don saɓanin da suka yi, ya nemi uzuri a wurin shi, wato suka sasanta kansu. To da haka saboda kada ya haɗu da wannan magana da Annabi ya ta cewa wanda ya yi hushi da Ammar ko yi gaba da shi, Allah ma zai gaba da shi. To kuma dai faranta ma Annabi ransa, ya sa Annabi yana yabo Ammar kuma yana son sa, da haka sai ya zo ba Ammar haƙuri saboda ya faranta ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka mun ji dai abin da wato ya gudana, cewa a wannan bayani ya zo a daidai saɓanin da suka yi da Khalid da kuma Ammar kenan. To sai yake cewa wato wannan ya faru ne a daidai lokacin da wani saɓani ya shiga tsakanin Khalid ibn Walid da Ammar ɗan Yasir. Annabi ya faɗi wannan kalma ta yabo zuwa ga Ammar cewa duk wanda ya hushi da Ammar, Allah zai hushi da shi, wanda ya ƙi Ammar, Allah zai ƙi shi, ko wanda ya gaba da Ammar, Allah zai gaba da shi. To da haka sai Khalid ɗan Walid ya gauga zuwa wurin Ammar domin ya bashi haƙuri, wato ya nemi afuwarsa su sasanta kansu, domin ya ba wato Ammar haƙuri kin. Sai ya ce kuma ya yi wannan domin ya faranta ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ransa, kada wato ya yi fushi da shi kenan. Haka dai Malam Ismaila ya ci gaba da ce ma ɗalibansa, ya ku na, abin da za mu ambata muku a yanzu shine lalle Annabi ya riga ya bayyana cewar lalle 'yan ta'adda ne za su kashe Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru, zai shahada, a yayin da Annabi yake cewa kai con Ammar wato ɗan gidan Sumayya, ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe sa. Wato inda Annabi yake cewa waiha Ammar taqatuluhu fi'atul bagiya, kai cewa Ammar, wanda za su kashe shi ƙungiya ce ta 'yan ta'adda kenan. Za a yi wani saɓani tsakanin musulmi wanda tsakanin su ne rikici zai tashi, wasu su ɗauki wani ɓangare, wasu su ɗauki wani ɓangare, kowa ya tashi jama'a, sai a yi saɓani, a yi rikici wanda akwai wanda suke akan daidai, akwai wanda suke akan kuskure. To wanda za su yi kisan kan su ne wanda suke saman kuskure, wanda daga cikinsu an samu 'yan ta'adda da dama kenan, wanda ake ce musu khawarij, kawai da za mu ji. Ina ga da yake bidiyon namu zai tsawo, muna ya raba shi biyu, sai mu ɗora akan bayani na gaba.
Ala ayi halin, mun dai ji matashi da za mu tashi a kanta a ci gaba da za mu shiga a wani bidiyon, mu raba shi biyu kenan. Ya ce wato wannan matashiya ita ce inda Annabi ya bayanin cewa Ammar dan Yasir, wato ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe shi a dalilin wani saɓani da zai faru a tsakanin musulmi. Da haka sai mu ɗora a bidiyon mana gaba insha Allah.